Za a ji ƙarin bayani kan sayo wasu jiragen yaƙi da Najeriya ta yi daga Amurka da wasu ƙasashen.
To, da wannan gwamnatin ma ta shigo, daga June shekarar da ya wuce zuwa yau mun karɓi sabon jirage guda biyar, kuma muna jiran kusan 45 da za mu karɓa daga yanzu zuwa Disamba.
Kamar kowane daren ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau zai taɓo ikirarin da hedkwatar tsaron Najeriya ke yi cewa tana samun galaba kan 'yan ta'adda, da kuma yadda a ɗaya ɓangaren 'yan Najeriya ke ta kokawa har da gudanar da zanga-zanga kan rashin tsaron. To amma kafin nan ga Zahra Aminu Fage da labaran duniya.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Amurka ta ce tana buƙatar ganin an sabunta sauye-sauye kafin ta ci gaba da ba da tallafin kuɗaɗe ga hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya. Amurka da wasu ƙasashe 15 masu ba da agajin sun dakatar da ba da tallafin bayan da Isra'ila ta yi zargin cewa ma'aikatan hukumar na da hannu a harin ta'addancin da Hamas ta kai na ranar 7 ga watan Oktoba. Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a wuraren da ta ce na ƙungiyar Hamas ne a Gaza, ciki har da makarantar da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda aka fi sani da UNRWA. Wata takarda da ake zargin Isra'ila ce ta yada ta, ta ce ma'aikatan 12 ne suka shiga cikin mummunan harin na ranar 7 ga watan Oktoba, inda 'yan ta'addar Hamas suka kashe mutum 1,200 tare da kuma kama wasu 253 a Gaza. Da safiyar yau Juma'a ne wata mota ɗauke da gas ta fashe a babban birnin ƙasar Kenya, inda ta tayar da wata babbar gobara wadda ta ƙona gidaje da ɗakunan ajiyar kayayyaki. Lamarin da ya sanadiyar raunata fiye da mutane 270 tare da kashe akalla mutum uku, yayin da ake sa ran adadin zai karu. Kakakin gwamnatin ƙasar Isaac Mwaura ya ce mai yiwuwa akwai mutane a cikin gidajensu lokacin da gobarar ta tashi da daddare. Zainab Sidi 'yar jarida ce da ke yi wa sashen Swahili na Muryar Amurka aiki.
It went on for like 25, 30 minutes of just explosive, loud explosives.
Ta ce an kwashe minti 25 zuwa 30 abubuwan na ta fashewa. Daga baya hakan ya sa sararin samaniya ya yi jajawur ya turnuƙe da hayaƙi. 'Yan sanda sun tsare wani mutum ɗauke da makami da ya garkuwa da ma'aikata a wata masana'anta mai suna Procter and Gamble da ke arewa maso yammacin ƙasar Turkiyya, tare da kuɓutar da mutane bakwai da aka yi garkuwa da su. Lamarin da ya kawo ƙarshen boran nuna adawa da yaƙin da sojojin Isra'ila ke yi a Gaza, a cewar ofishin gwamnan yankin. Ofishin gwamnan Kocaeli ya ce mutanen da aka yi garkuwa da su ba su ji rauni ba, sannan ya kara da cewa an fara aikin ceto su ne bayan tattaunawar da ake yi da wanda ya garkuwa da mutanen ta citira. Kamfanin na P&G ya gode wa hukumomi kan yadda suke shawo kan lamarin. Wanda ya garkuwa da mutanen ya shiga masana'antar yankin masana'antu ta Gebze a lardin Kocaeli da misalin ƙarfe 3 na rana agogon GMT. Kamfanin dillancin labarai na Demirören ya faɗa cewa 'yan sanda sun garzaya wurin da lamarin ya faru tare da lallashinsa da ya miƙa wuya. Kafofin yada labarai sun ce waɗanda aka yi garkuwa da su maza shida ne da mace ɗaya. A yau Juma'a Koriya ta Arewa ta yi gwajin harba makamai masu linzami a cikin teku a wani mataki na nuna isa. Hakan na faruwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Kim Jong-un ya yi kira ga sojojinsa da su ƙara shirye-shiryen yaƙi a lokacin da yake rangadi a wani filin jirgin ruwa. Gamayyar hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu ta ce sojojin Amurka da na Koriya ta Kudu na nazarin harba makaman da Koriya ta Arewa ta yi a yankin yammacin tekunta.
Ya ce sojojin Koriya ta Kudu sun gano makamai masu linzami da dama, amma ba su bayar da takamammai ko guda nawa ne ba, ko irin nisan tafiyar da za su yi idan an harba su. Harba makaman, waɗanda su ne zagaye na huɗu na gwajin makami mai linzami da Koriya ta Arewa ta yi a shekarar 2024, na zuwa ne sa'o'i bayan da kafafen yada labaran ƙasar suka rawaito cewa shugaban ƙasar Kim Jong-un ya sake mayar da hankali kan ƙarfafa sojojin ruwansa. A yau Juma'a hukumomi sun ce fiye da 'yan gudun hijirar Rohingya 100 ne suka tsere daga wata cibiya da ake tsare da su a Malaysia bayan wata zanga-zanga, inda aka tabbatar da mutuwar ɗaya a wani hatsarin mota da ya ritsa da shi. Wannan shine karo na biyu a cikin shekaru 2 da irin wannan ya faru. A shekarar 2022 'yan gudun hijirar 528 sun gudanar da zanga-zanga tare da tserewa daga inda ake tsare da su a jihar Penang a ta arewacin ƙasar. An kashe mutum shida a lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka wata babba hanya, kuma an sake kama mafi yawansu. Darakta janar na hukumar kula da shige da fice, Ruslin Jusoh, ya bayyana cewa a cikin wata sanarwa fursunoni 131 ne suka tsere daga wata cibiya a jihar Perak da yammacin ranar Alhamis. Kusan ma'aikata 400 ne aka tura domin farautar su, in ji shi, ba tare da bayar da cikakken bayani kan abin da ya haddasa lamarin ba.
Zahra Aminu Fage aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahoton sai na tsaro, inda za a ji ƙarin haske kan sayo wasu jiragen yaƙi da Najeriya ta yi daga Amurka da wasu sauran ƙasashen. Hassan Maina Kaina, gare ka.
Akwai guda helicopter guda 12 da za mu karɓa daga US, ana kiranta AH-1 Zulu attack helicopter ne.
Kakakin hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya kenan, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ke mani ƙarin bayani akan wasu jiragen yaƙi da gwamnatin Najeriya za ta samar masu a wani matakin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ya ci ya cinyewa. Air Vice Marshal Edward Gabkwet ya ƙara da cewar.
Tun kamun wannan gwamnatin ma ta hau, Allah ya sa ana ta siyo mana sababbin jirage. Ka tuna shekara 3 ne ko 4 da ya wuce aka siyo mana Super Tucano. To da wannan gwamnatin ma ta shigo daga June shekarar da ya wuce zuwa yau, mun karɓi sabon jirage guda biyar, kuma muna jiran kusan 45 za mu karɓa daga yanzu zuwa Disamba na wannan shekarar. Akwai guda helicopter guda 12 da za mu karɓa daga US, ana kiranta AH-1 Zulu attack helicopter ne. Akwai sauran guda huɗu daga Turkey da TK-129 attack helicopter, guda biyu sun iso, sauran guda huɗu. Akwai fighter aircraft guda 24 za mu karɓi daga Italy. So akwai su daban-daban nan da can. So Allah yadda kamun ƙarshen shekarar nan za mu kara inventory ɗinmu.
Kamar kaɗe kamar akwai kaya maganar su Italy, su US da sauransu, kamar daga Rasha fa misali. Kuna da jiragen na Rasha su ma?
Eh, kasan Russia tuntuni da mun siya jirage a wurinsu. So muna aiki da su domin suna maintenance din jirage muke da su yanzu. Amma yanzu ba wani jirgin da aka siye daga Russia. Kamar MI 17 da MI 117 da ya crash da other, duk wayannan daga Russia ne. So akwai jiragen da muke da shi, amma most times yanzu muna neman spare parts da maintenance su, amma mun daɗe muna aiki da su. Mu ba mu a duba, mu muna neman jiragen da za su yi mana aiki ne, ba wai za mu ce wai domin wannan kasan da wani, a'a.
Ita ma ma'aikatar tsaron Amurka ta tabbatar da cewar za ta sai dama Najeriya jiragen yaƙi guda 12 da kuɗinsu ya kai darajar dalar Amurka miliyan 1,000. Ta Abubakar MS masanin tsaro ne.
Yanzu in ka duba ba Afirkan ƙasashe kamar a ce Egypt da Algeria da ma South Africa suna gaban Najeriya idan an zo ta makamai na kayan yaƙi. Najeriya tana da population ɗin kusan mutum miliyan 220.
20, amma kuma a zo a ce ƙarfin sojan Najeriya bai kai na kamar Egypt ko South Africa ko Algeria ba. Kaga kuma Najeriya population ɗinta da challenges da Najeriya take fuskanta ya ninka nasu kusan so uku ko so huɗu.
To ko in an kawo waɗannan jirage, ina da ina ne ya kamata a kai su domin su yi aiki? Wing Commander Musa Isa Salman tsohon hafsa ne a rundunar sojojin saman Najeriya.
Kusan zan ce duka fagen da muke da su a Najeriya, ko 'yan Boko Haram ko 'yan kidnappers dai, duka dai abun ɗaya ne, da kuma arewa maso tsakiya, wato North Central kenan. Kai har ga kaiwa yanzu nan da muke magana, akwai irin wa'annan mutanen kamar a ce a South South East.
Wing Commander Musa Isa Salman, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan, amma karfa kai nisa saboda za ka gabatar da shiri na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba irin bayanan da hedkwatar tsaron Najeriya ke cewar tana samun nasara wurin arangama da 'yan ta'adda, yayin da a ɗaya gefen kuma wasu 'yan Najeriya ke ƙara cewa wayyo Allah. To madalla, a cikin shirin namu na yau za mu duba irin yadda hedkwatar tsaron Najeriya ke bayanin irin nasarorin da take cewa ta samu a ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a sassa daban-daban na Najeriya. Inda kuma wasu daga cikin al'ummar jihar Kaduna ke ƙara kokawa bisa wannan aika-aika na 'yan ta'addan da ta kai har sun shirya wani zanga-zangar lumana a fadar mai martaba Sarkin Zazzau.
Troops conducted raid operations in Igabi and Sanga local government areas of Kaduna State.
Daraktan cibiyar samar da bayanai a hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan, Major General Edward Buba, ke bayyana wasu samame da mayaƙan Najeriya suka kai akan 'yan ta'adda a yankunan ƙananan hukumomin Igabi da Sanka a jihar ta Kaduna. Daraktan kazalika ya ce dakarun sun kuma kai irin wannan samame a yankunan Cikun da Kankara da ke jihohin na Kaduna da makwabciyarta Katsina.
Local government areas of Kaduna and Katsina states, respectively.
A gefe ɗaya kuma, wasu talakawa daga yankin Tumburku a gundumar Kidandan ke karamar hukumar Giwa a masarautar Zazzau da ke jihar Kaduna, kalubalen tsaron ya kai musu matuƙar tikewa. Sun shirya wata zanga-zangar lumana a ƙofar fadar mai martaba Sarkin Zazzau don jan hankalin mahukunta bisa irin yadda suke ɗanɗana kudarsu a hannun 'yan bindiga daɗin.
Muna so ne mu kuɗi kuɗi mu biya kamfani wannan bashin. Duk bata ishe su ba, wai wannan bata ishe su ba, kuma sai sun za mu gyara amfanin gona su ke tsare mana su mana gadi. In suka yi gadi mu biyo su, mu biya su, su rako mu su kawo. A gane ko muna zaune a haka ba ta yi ba, yanzu ma ba ɗaukar su so ba. Kashewa su ce jiya mun yi da mutum biyu, mun lissafa sun bamu da 'ya'ya marayu sama da 30. Ba mu ta makaranta, ba mu ta lahiya, ba mu ta abinci. Dole yanzu ta zama lahiya kurun muke. Abinda muke so mai martaba su ke roƙa mana waje mai girma gwamna da mai girma shugaban ƙasa ya neman mana zama lahiya, a kai mana jami'an tsaro Tumburku su tsaya. Ba mai ɗaukan albashi ne, muna da mai digirin digirgir amma bai ɗaukan albashi, noma yake yi. Mun isa mu ci da jihar Kaduna, amma yau ga ɗan Tumburku bai iya ci da kanshi. Malamai ka tambayi ka je zawiyar Shehu Mana Yahuza, suna da almajirai a garin mu ne mukan masa buhu 100 na sadaka da su da almajiransu da sauran masu zuwa a fabaza gama gari. Buhu ɗaya ya gagara bana ba a ba da ba, buhu ɗaya. Me zakan buhu 1000 bai zakan buhu ɗaya ba. Allah ya isa, amma mai martaba sarki muna roƙon shi ya taimake mu. Amir Abubakar dan manya.
Imam Galadima Tumburku, Shamsuddin bin Hamza Imam Galadimawa Tumburku. Mun zo da jama'a wanda suna a Nasir, wai su ma ba su samu damar isowa ba. Wanda duk an koro su, mafi akasarin suna nan zaune cikin Zaria ne. Mafi akasarin mu yanzu gida bai kwanan wana, idan mu je muna kwana a cikin gonaki.
Mun yi kuka, mun sani cewa babu wata ƙasa da za ta zauni lafiya, babu wata al'umma da za ta zauni lafiya ba ma dama aka ce ba hukunci, ba hukuma a wurin. Muna roƙo daga sarki ya kai mana koke zuwa gwamnan jiha, zuwa shugaban ƙasa, a taimaka mana da jami'an tsaro daga bakin yankin Galadima, abin da ya Tumburku zuwa Kidandan. Idan ka bar Galadimawa, ba za ka ƙara ganin jami'in tsaro ba har sai ka dangana da Kidandan. Daga nan an sake mu a matsayin cewa 'yan ta'adda ne ke kashe mu kwata-kwata, sai dai wanda ya yi wani ƙarfi ya kashe wani. Babu hukuma, babu hukunci. Roƙon da muke yi shine a taimake mu da jami'an tsaro a wannan yanki. Idan babu jami'an tsaro, idan mun tashi mun dawo nan, me ake son mu zama? Mafi akasarin mu daga mu ba mu san cewa ba mu iya sana'a ba, noma muka sani da kiwo. Idan an koro mun dawo bariki, me zami? So kuke mu kawo muku ƴaƴan mu, ƴaƴan ku suna bata su, da mun zo za a riƙa cewa wannan ƴaƴan gudun hijiran nan ne. Ba mu da accommodation din da mu ɗauki halin iyalanmu, ba mu da kuɗin da za mu biya education din yaran mu, ba mu da kuɗin da mu biya provision na cikin gari. To idan mun kawo maku su, in ba so kuke ku riƙa zinace zinace da ƴaƴan da muka haifa ba, me suke so shugabannin nan da mu? Mun yi iya bakin ƙoƙarin mu tunda mun fara haƙuri, hakurin ya ci sira kai gama ya ce wai mu zai mu sai makami, mu sai da masaran mu, mu sai makami. Mu kuma ba mu yadda da cewa mu ɗauki makami da hannun mu. Mun yadda cewa akwai hukuma, hukuma ta zo ta shiga wannan hidima. Shine kawai hukuma ita ce mai hukunci, ba wai civilian ya ɗauki makami ya je ya ki dan wanshi civilian ba. Mu fatan mu shine a zo a taimake mu da jami'an tsaro mu zauna lafiya. Mu ba fitina muke so ba, zaman lafiya muke nema, zaman lafiya muke nema. Mun yi zaɓe, mu 'yan siyasa ne, kuma mun zaɓi shugabanninmu domin su taimake mu ne, ba domin maula.
Sunana Muhammad Muktar. Saboda haka mun kawo wannan kuka ne wajen babanmu mai martaba Malam Ahmad Nuhu Bamalli, Sarkin Zazzau. Sakamakon irin abubuwan da ake mana, mu dai ya riga ya bi jikinmu, mun magaji da shi. Mutanen nan, 'yan ta'addan nan, muna nesa da su. Bai kamata a ce garin Tumburku muna bakin hanya a ce irin wannan abubuwan yana zuwa yana samu ba. Mutanen nan da rana za su iya zuwa su shigo, da yamma, da daddare, at any how day za su iya zuwa su shigo. Saboda haka mu mun san muna da hakimi, amma matsayin yadda muke 'ya'yansa na gidansa kusa da shi, muna ƙarƙashinsa daga Kidandan sai garin Tumburku. Mu in dai a wannan irin abubuwan ne da ake mana, don Allah mun riga mun gaji da shi. Kuma daga buɗe bakin wani ma'aikaci ya ce wai mu buɗe, wai mu kawo kuɗi mu sai bindiga, kowanne hakimi mu kawo bindiga, mu kawo kuɗi da mu sai bindiga. To kai, ta yaya da gwamnatin da kake ƙarƙashin ta a ce ita bata iya kare ka ba, sai kai ne zaka sai makamin da zaka kare kanka? Saboda haka mu kira mu muna kira ga mai girma babanmu Malam Ahmad Nuhu Bamalli, muna roƙon shi da ya kai mana koken mu zuwa ga mai martaba Malam Uba Sani, da Allah da a kawo mana ma'aikata a garinmu da yankunan mu baki ɗaya. Muna kira ga wannan kira Allah.
Daga bisani wakilin al'ummar garin na Tumburku, cikin hawaye da tashin hankali, da ya fara karanta takardar kokensu ga mai martaba, ya gaza kammalawa, inda ya barke da hawaye, inda dole aka samu wani ya ci gaba.
Mai martaba, ga mahimman abubuwan da suka dame mu. Na farko shine wa'annan mutane suna kwashe mana mutane kuma suna mana kisan gilla. Abu na biyu, sun hana mu noma a gonakinmu da kiwo, sai kuma suna sa mana tara na makudan kuɗi a gida da gonaki. Abin da ya fi kowanne bakin ciki.
Allah taimaki sarki, kamar yadda ya faɗa, kwashe mutanen da kuma kisan gilla, sun hana su noma a gonaki da kiwo, ma'ana kafin noma da kuma bayan noma, da kuma kwashe amfanin noma. Sai na uku, ga fasikanci da matattaki kan idanun mazajen. Sun mai da mu bayi kamar ba 'yan ƙasa ba. Yanzu haka ba mu da abinci da za mu ci saboda bala'in waɗannan mutane. Kuma suna shiga gidajenmu da rana, suna ɗaukan mana awaki a kan idanunmu. Waɗannan su ne wasu daga cikin abubuwan da ke faruwa a wannan gari. A ƙarshe muna roƙon mai martaba Sarkin Zazzau, bisa adalcin ka da muka sani, a taimake mu a kawo mana ɗauki na gaggawa na waɗannan fitintunu da suke damunmu.
Daga bisani kuma mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, ya maida martani.
Zo ne kamar yadda wannan yake karanta takardar nan ya fashe da kuka. Akwai sanda ya shigo nan faɗi nan ya fashe da kuka akan abin da ke faruwa a wurin.
Akwai ran da mun gama meeting nan da shi 11 da wani abu, ƙarfe 1 ya bugo min waya ne yana ta koke-koke, ce ga mutum 16 an kashe su a gaban shi ba kenan. To irin wayannan abubuwan nan ba abu ne wanda ke duk sai an zo an tara mutane an dada tada musu da hankali ba. Kuma duk wayannan abubuwan nan kullum mun fito da su ba an yi sallah da na buɗe waya na abin da nake fara gani ke ga su kuma su ma duka yana shiga wayansu. An kashe wannan a wannan gari, an kwashe mutane a wancan gari da sauransu. To yaya mutum za ka yi? Iyaka a ƙoƙari a ba mutane haƙuri, sannan kuma a nuna musu irin cewa haɗa kan wuri ɗaya to shine zai sa.